Kenan hadisin ya nuna mana cewa idan mutum ya yi wankan janaba, ba a so ya sanya wani kyalle bai shashahi ruwan jikin shi ko wani kyalle ko makamancin shi. An so ka bar ruwan su ta kwarara. Allah yana son ganin wannan ruwan suna da rara a fatar jikinka, saboda ruwan ibada ne, ba na wanka ba ne, na tsafta. Idan wanka ne kai na tsafta ko na shan iska, duk abin da kake so ka sha, ka shashahe jikinka, babu matsala. Amma idan kai alwala ko kai wankan janaba, to ba a so ka sanya kyalle ba ka shashahe ruwa daga jikinka. An so ka bar wannan ruwa. In ma kana buƙatar dole sai ka yarhe ruwan, to sa hannunka ka ɗora sharcewa da su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Wannan hadisin akwai karatuttuka da yawa a cikin shi. Daga cikin karatuttukan da ke cikin shi akwai karantar da mu yanda matan manzon Allah sallallahu suke mai hidima, har wajen wanka kama mai suke ko. Don haka da mace ta zamo ita a jibge ce cikin gida, ba ta kama ma mijinta, ba ta mai hidima, kawai wato hajiya ta rumbuɗa ce, in ta zo ta miƙe ƙahuwa cikin gida sai yanda Allah yi, sai dai ta ɗora ba da order daga nan zaune, to akwai matsala. Ba haka ake son matan musulmi ba, wannan matan Yahudawa ne ke haka nan. An so ki tashi ki hwahwaka, ki ɓaɓɓaka, ki yi ƙoƙarin yi wa mijinki hidima. Ko da mijinki ya ɗauke maki ɗawainiyar ayyukan cikin gida, akwai mai yi, to ke ki ɗo akwai abubuwan da ke ce ya dace su. Yanzu ko ruwa za a ba miji, kika bar ɗan aiki ya miƙa mai, ai ba ki kyauta ba, kuma ya nuna ke ba mata bace ba, hajiya ta jibgauce cikin gida. Don haka motsawa ake, ba runtumewa ake ba a yi zaune waje guda. Kenan yin hidima ga miji, wannan aikin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan zaka bibiyi hadisan da suka zo akan haka suna da yawa, sun isa a yi littafi da su, a karantar da mutane yanda ake hidima ga miji. To dibo a nan, in ka lura, ba zancen kai ruwa ba ko zancen wani ba, hatta kyallen da zai sharce ruwa, ko da suka ga ya gama, ita ta zo da kyallen ta kawo mai ko wanda zai sharce ruwa, sai nuna mata bai da bukatan kyallen nan, ba zai yi amfani da shi ba, saboda wannan ruwan ruwan ibada.